Salamun bayan salama. Hadari sa gabanka inda kake so.
Ina za ka je?
Nan ne human right.
Menene yasa kake neman human right?
Saboda mu jama'ar Kudan Local Government ne, kuma an yaudare mu, shi yasa na so na yo tattaki tun daga Kudan har zuwa Abuja domin na zo in ga human right, saboda na kawo ƙara, saboda an yaudare mu a primary election da aka yi a Kudan. Sai ya za a yi mu muna yin APC sak, sannan kuma a zo a yaudare mu, a ɗauko mana wanda bai cancanta ba, saboda a ɗiba kuɗin mu a ƙara a jari. To mu ba mu yadda ba sam a ɗauko mana yaro wanda ba zai iya aiki a majalisa ba, wanda ko an je majalisar ba zai iya magana ba, wanda ba a gama ya ko ya yi shi ma ba a gama bai sai ba gardi a cewa shi yau ce mu. To mu wallahi ba za mu yadda ba. Shi yasa zo human right in kawo ƙara, saboda abin mana haƙƙin mu mutanen Kudan Local Government.
To, malam, banda abinka, kai dan wannan local government ne kake?
Ni dan Kudan Local Government ne cikakke.
Alhamdulillah, kuma ka ce kai dan jam'iyyar APC ne.
Cikakke, tun daga sama, tun daga Baba Buhari har kansila APC.
Ka ce duka jam'iyyar APC.
Duka jam'iyyar APC.
To alhamdulillah, abin da nake so da kun fara ke yin kuskure. Madadin ku yi cancanta, ku yi cancanta wanda ya dace ku zaɓa, kamar irin Honorable Junaidu Yakubu.
Mu ba mun faɗa maka APC san muke yi, ba wani honorable.
wanda ya fito a jam'iyyar PDP.
Mu ba yadda ba.
Ya cancanta 100% domin muna jin irin ayyukan alkhairi da yake yi a Kudan Local Government. Ka ga ba ƙaramar hukuma na bane, amma duk wani abu da ya dace na taimakon marayu da taimakawa 'yan makaranta da ayyuka waɗanda ba suka shafe da wanda ba su shafa ba, yana matuƙar taimako, da kuma zuwa ziyarar asibiti don taimakon marasa lafiya da kuma ɗiban magunguna
Ni malam- Ni malam ka nuna mun human right.
domin taimakon marasa lafiya. Amma malam, ka taho kai tattaki har ka iya faɗin wai kuna yi a irin zaɓe-zaɓen ku ne yake kaiwa ku je ku zaɓi waɗanda ma ba su cancanta ba. Ga wanda ya dace, Alhaji Honorable Junaidu Yakub, wannan shi ne ya cancanta ya dace kuma ku zaɓe sa a matsayin jagoranku, wanda na tabbata da cewa ba za ku yi zaɓen tumun dare ba. Shi ne ya dace malam. To zaman me kake? Ya kamata in za ka gane ka gane, ka zaɓi wanda ya dace malam, shi ne ka yi cancanta. Honorable Junaid Yakub kuma mun tabbatar da cewa ya cancanta a zaɓe sa 100% domin ya taimaki cikin Kudan Local Government da kuma ƙauyakun Kudan Local Government, ya riga ya taimake su.
Jiki da yayi sanyi, yayi sanyi. Haka ashe tuntun da cutar mu ake yi, duk ban ma sani ba. Ha, to don Allah yanzu mai mafita?
To ai mafitar kenan, domin na san kuna da ƙungiya.
Kwarai.
Ka je ka tattara jama'an da ke ƙungiyar ku, domin na san ƴan ƙungiyar naku su suka turo ka ka zo ka samu human right.
Kwarai ma kuwa.
To ka koma ka je ka same su, ka tattara su, ka ba su shawara. Mafitar ita ce ƙwaya ɗaya, su haɗa ilahirin ƙuri'unsu ga baki ɗaya domin su zaɓi Honorable Junaidu Yakub.
Na gode, na gode. Yanzu ga shi ban zo da ɗan ko da masara ban zo da shi ba.
Babu komai, ka je kawai, ai masara kenan, ku je ku.
Da ma nan da wada na baka.
Ba matsala, Ƙuri'un za ku Na
To shikenan, na gode. Na gode. Assalamu alaikum jama'ar Kudan Local Government, maza da mata, yara da manya. Ina da wata 'yar shawara da zan baku a zaɓen 2019. Kada mu je mu zaɓen tumun dare, kada mu zaɓen ɗan jam'iyya, kada mu ce wai za mu sak, mu zaɓen cancanta. Kuma Honorable Junaidu Yakubu mu mun sani ya cancanta. To ina mai baku shawara, mu tsaya mu kada mu Honorable Junaidu Yakubu ƙuri'un mu gabaki ɗaya domin ya ƙara komawa, saboda yayi mun gani. Kada mu je mu ba ƙuri'un mu wanda za a ɗiba kuɗin mu a je a yi kasuwanci da
Wannan saƙo ne daga matasan Kudan Local Government ƙarƙashin jagorancin Umar Suleiman Shatima Ƙauren Wali.